Aka ce ranar alkiyama za ta yi maka shaida ka fice ta wannan hanyar kana ambatan Allah. Waccan hanyar ma da ka sake ficewa ta ita, ita ma za ta yi maka shaida ka ambaci Allah. Sannan abu na biyu, in kai shugaba ne za ka gaisa da talakawanka. In ka bi ta wannan hanyar, waɗanda ka gani a nan ba su za gani a can ba. Kuma aka ce wannan yana sa in kai shugaba ne kana da kulawa, in ka bi ta wannan hanyar za ka ga shigan mutane, za ka gane ana jin daɗin wannan mulkin naka ko ba a jin daɗinsa. In ka zago ta can ma, in ka ga mutane dukkaninsu yanayinsu fes fes, baka ga an yi irin tsami tsaka ɗin nan ba. Ka ga wani da sabon ɗinki, wani da tsohon ɗinki ya sha guga. Wani ka gan shi alamar yana farin ciki, wani ka gan shi yana baƙin ciki. To in ka ga wannan matsalar za ka ƙara zuwa ne ka ce a mutane suna cikin matsala, yaya za a yi a ƙara ɗan sassauta musu? Wannan an ce duk yana daga cikin hikimomi. Za ka ga abokanka za su ganka, wanda ka gani a wancan ɓangaren ba su za ka gani a wannan ɓangaren ba. Saboda haka da liman da mamu ana son kowa in yi sallar idi ya canja hanya. Wa in kana fil adha, idan a idin babbar sallah ne, kharaja bi udhiyatihi ila al musalla, shi liman ya tafi da ragonsa in rago zai yanka filin idi, ko kuma i tafi da raƙuminsa in raƙumi zai soke, ko i tafi da sansa in sa zai yanka. Ana son liman ya tafi da abin yankansa. Fadhabahaha aw naharaha, sai ije in abin da ake sokewa ne ya soke, so ake da kansa yi, ko kuma i yanka da kansa. Amma a tarihin musulunci an samu shugaba wanda yake khalifa ne a zamaninsa, bayan ya yi wa mutane huɗuba sai ce to ina so in sanar da ku bana Allah bai hore min abin yanka ba, amma na yi wa kowa izini ya je yanka. Kun ga wannan shi da gaske yake mulkin. Amma dai babu laifi a kuɗin gwamnati za a iya ɗiba a yanka masa, domin kuɗin gwamnati za a iya ɗiba a bawa limami ya je yanka. To limaman da suke ba na gwamnati ba fa, sai kwamitin masallaci ya saya man rago. Eh, sai a zo masa da shi a ce to wannan na liman ne, kuma ka a siyo maka kafi zuru, a sai masa rantsatsen rago. In an yanka kuma a ɗauka kai ma gidansa. Eh, kada a yanka kuma in ya tafi gida ya je ya ta jira ba a kawo masa komai ba. In ya yanka a filin idi a kai masa gidansa, daman nasa ne. Aka ce hikimar da ta sa ake so liman ya zo da nasa yanka, musamman a binni, saboda mutane wanda bai san ana yin yanka ba i gani, wanda ya mance da mahimmancin yanka zai ga liman ya yi a tuna masa, wanda bai san irin ragon da ake yanka ba zai ga irin na liman, wanda bai san yadda ake yin yanka ba zai ga yadda liman zai yanka, wanda bai san yadda ake sokewa ba zai ga yadda liman yake sokewa. To wannan duk kamar an koye ne, an koya mutane ne. An ce domin a tunatar da wanda ya manta, sannan kuma a karantar da wanda bai sani ba. Shine hikima. Kuma haka annabi yake yi. In za a je filin idi sai a tafi masa da ragonsa, a can zai yanka. Sai ce liya'lama zalikan nasu fayadhbahuna ba'dahu, don mutane su san liman ya yanka, su kuma su yanka bayan liman ya yanka. Kaga idan liman bai je da shi masallaci ba, ba za a rasa wasu masu hannu da shuni ba sun zo masallaci. Sai wani ya tambaya ce na ga liman ba a kawo ragonsa ba. Sai wani ce kai liman ba dama yana jin jiki fa. To sai wani ya tura masa da shi gida, tunda ba a yanka a nan ba, sai wani ya tura masa da shi gida ya ce a je a kai masa. To kuma bai kamata a ce dukkaninku a matsayinku na mamu kowa in yanka liman bai yi ba. Ya kamata a kula da shi. Wal yadhkuri Allah fi khurujihi min baitihi fil fitri wal adha. Liman idan zai fito daga gidansa zai tafi sallar idi na ƙaramar sallah ko na babbar sallah, ana son mutum ya ambaci Allah. Me yake nufi da ambatan Allah? Shine yin kabarbari. To a nan gurin shine za ku duba ku ga haka muke yi yanzu. Idan za mu tafi filin idi, in ka na kallon mutane kana bin su, za ka rantse ba filin idi za a je ba. Shiru za ka ji mutane suna yi, sai dai ko a yi ta hira. Amma shekarun baya lokacin masallatan idi ba su yi yawa ba, ɗaya ne tak wanda ake zuwa, wanda ne ni na sani. Za ka ga in an fito daga unguwar ku duk ruɗe ake da kabbara.
Kowa ina yi. Yanzu kabbarar ma kunya ake ji, ba a son a yi ta, kunya ake ji, ko kuma ta zama kamar ƙauyanci aka ɗauke ta. To ana son mutum ya buɗe, ba a ɓoye ake ba, ba kuma a zuci ake yi ba. So ake in ka fito daga gidanka a dinga jin kana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Iya wannan mata isa. Ko Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Zaka iya ƙarawa Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathiran, wa subhanallahi bukratan wa asila. To wannan shine abin da ake so a yi. Wasu ma malaman sun ce da an ce an ga wata sannan ake fara yin kabarbari. Ana ganin wata, in na ƙaramar sallah ne, a fara yin kabbara. Shi kuma na babbar sallah, da karan da watan Zulhijja ikama, to an shiga cikin al'ayyamul ma'lumat, wanda Allah maɗaukin sarki ya yi umarni da ambace su a cikinsa. Kwanaki 10 ne, tun daga 1 ga watan Zulhijja har izuwa ranar sallah. Sannan kuma bayan ranar sallah ɗin ana ƙirgo kwanakin zaman Mina uku, wanda ake son a dinga yin kabarbari a cikinsu. Saboda haka idan liman zai fita zuwa masallaci a sallar idin ƙaramar sallah da na babbar sallah, ana son ya dinga ambatan Allah, saboda hadithin Ummi Atiyya wacce take cewa a zamanin manzon Allah ana umartar mu, mu mata, mu fita idi. Ice har 'yan mata ma duk a fitar da su idi. Ta ce ko mace ba ta da tsarki aka ce ta fita idi. Kuma aka umarce mu da dinga ambaton Ubangiji, mahalarci sallah tare da musulmi, sannan mahalarci da addu'ar da musulmi za su yi. To wannan yana da cikin dalilan da suka sa ake son a yi kabarbari lokacin da ake fita. Jaharan kuma a fili ake yi. Kuma in aka fara kabbara tun daga gida.